Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne da mukan tattauna batutuka da dama a cikin wannan shiri wanda zai iya shafin kiwon lafiya, harkar noma, siyasa, addini da ainihin makamantansu. To yau ma dai za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi harka ta siyasa, kuma za mu leƙa ainihin jihar Kebbi ne, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin Kabawa mazauna jihar Kaduna dangane da siyasar jihar Kebbi. Wannan kuma ba kowa ba ne illa Honorable Ɗantani Tiyo Zuru, tsohon ɗan takarar kujerar ƙaramar hukumar Zuru. Honorable, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Barka dai.
To ya kamata mu baka nan lamban yabo na ainihin kishin jihar ka ta Kebbi. Gashi kana zaune a Kaduna, amma duk kullum kunnuwanka da idanuwanka suna jihar Kebbi, da musamman kuma a ƙaramar hukumar ka Zuru, da kuma dukkanin sauran abubuwa da ya shafi ainihin abubuwan da gwamnatin jihar Kebbi take ainihin gudanarwa. Zan so in tambaye ka, menene yasa gashi kana nan amma kuma kunnuwanka da hankalinka da idanuwanka suna Kebbi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya dole ne, saboda ni asali na ɗan Zuru ne 100%, sannan kuma ɗan jihar Kebbi ne, ban da wata jiha da ta min jihar Kebbi, kuma ban da wani gari da ya min Zuru. To kuma dole ne in bibiyi al'amura, saboda ni ma ɗan siyasa ne, kuma na taɓa jarraba takarar, na ga yadda take, kuma na san alfanun siyasa, kuma na san rashin alfanunta. Kuma duk abin da ke jihar Kebbi in ci gaba wa Allah Allah koma baya dole in ji daɗi, in ko baya baya ne dole kuma in yi baƙin ciki. Alhamdulillah, balle yanzu ci gaba muka samu a wannan gwamnati da ke ci yanzu.
Haka ne. A mafi yawancin zantuttukanka kakan ce gwamnatocin baya ba wasu abubuwa da suka yi, musamman ma ƙaramar hukumar ka na Zuru. To amma yanzu kuma da wannan gwamnati mai ci ka yaba mata ƙwarai da gaske, domin ka ce ba ma Zuru kaɗai ba, ko da in aka je jihar Kebbi ma gaba ɗaya za a ga waƴansu abubuwa da ita wannan gwamnati ta yi. To ban sani ba wani irin jawo hankali za ka yi ga al'umma, musamman ma na jihar ka ta Kebbi, da su gode ma Allah da irin wannan tagomashi da Allah ya ba su.
To abin da nake son gaya ma sauran al'umma shine nawa na jihar Kebbi baki ɗaya shine, idan kuna roƙon Allah, Allah ya kawo muku mafita, to kar ku butulce ma Allah kuma. Mu Allah ne ya kawo mana mafita da ya kawo Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, domin gwamna ne wanda yake mutum ne wanda yake idan ya faɗa yana cika alƙawari. Abin da kaga ina yi, ina yi ne saboda samun ƙwarin gwiwar da na yi na ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yake yi. Shi yasa ni ma a lokacin gwamnatin da ta shuɗe ni har na ce na bar siyasa, saboda na ga kamar bata da alfanu, amma yanzu tana da alfanu. Saboda haka al'ummar mu na jihar Kebbi baki ɗaya, kada wata shigowar wata jam'iyya ta ce za ta sa ku butulce wa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Saboda haka duk abin da Allah ya kaddara za ka samu, za ka samu ne. Na san za a yi yunƙuri domin a ruɗe ku da abin duniya, to arziki na Allah ne, talauci kuma ma na Allah ne.
To idan muka duba, ka ce akwai alƙawuran da shi Ƙauran Gwandu ya yi kuma ya ciccika wa'insu daga ciki. Ban san ko za ka habarto mana wa'insu abubuwa da ya yi ba.
Ai ina gaya maka, duk aikin da ka sani da wanda ya aikin, misali ɗakin gari, don shi Atiku Bagudu ba a ko magana shi don babu abin da ya yi. Saboda haka abubuwan gwamnatin da ta ɗakin gari inda aka tsaya, don nan lokacin shi ne aka san ma an yi wasu ayyuka na raya karkara da birane. To saboda haka tun lokacin kaman sakatariyar jiha to the standard, lokacin da shi Atiku ke mulki, wanda na saba faɗi, in ka je sakatariyar Kebbi ma ba za ka ce sakatariya na state ba ne, na jiha ba ce. To saboda haka ina kira, akwai jam'iyyu ko kuma jam'iyya da ta hito, zan ƙara nanatawa, kada ku bari ‘yan uwana a ruɗe ku da wani abu domin a yaudari shi mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Mu ba shi haɗin kai, Allah ya taimaka ya ci zaɓe kuma ya ƙarƙare ayyukan shi na shekara 8, domin na rantse da Allah, Ƙauran Gwandu yadda yake mu'amala da mutane.
Mun daɗe ba mu samu gwamna mai mu'amala da mutane haka.
Ok, shi yasa kace da ka bar siyasa, amma kasancewar yanda yake mu'amala da ku yanzu shi yasa ya jawo hankalinka kaji kuma ka koma.
Eh, zai maka gyara, yake mu'amala da al'ummar shi, don ni har gobe har Yawa, bai ma san
Ai ban ce da kai ba, da Na ce da ku kuma ku al'umma su.
Yawa, al'ummar jihar Kebbi, yadda yake mu'amala da su. Ni ina nan Kaduna, amma ina bibiyan abubuwan da ke faruwa can, kuma in ta kama jefa ƙuri'a zan je in jefa, amma ni bai sani ba. Amma abubuwan da yake ban damu da ya sanni ba, amma dole mu ƙara bashi ƙwarin gwiwa, domin irin wannan yekuwa da nake shi zai bashi ƙwarin gwiwa, ashe an san ina yi, domin in ban bashi ƙwarin gwiwa ba zai ga kaman ba a san ma yana yi ba.
Wannan ma Bayanin naka ma ya ansa mun tambayan da zan maka, dan da zan ce to ko dai Honorable Dio ya taka wa'insu dala ne shi yasa yake wannan magana. To amma kuma gashi ma ka nuna ma ba gwamnan ma ba wai sanin ka yi ba.
Eh, ni ne na san shi in na hange shi, na hange wulgawar shi zan san shi, amma shi ai bai san ni ba. Kuma ni ina yi ne saboda kishin jihar Kebbi da ta ga ci gaba, saboda Kebbi an kirkiro ta, akwai jihohin da aka kirkiro bayan Kebbi sun ci gaba fiye da mu. To saboda haka duk ɗan Kebbi abun baƙin ciki ne, minti nawa zaka zagaye Kebbi, menene akwai cikin birnin Kebbi a gwamnatocin da suka wuce? Amma yanzu in ka shiga birnin Kebbi zaka san lallai an taka aniya, an ɗauki ƙuduri da aniyar gyara Kebbi. Don ban taɓa manta, ai akwai lokacin da aka yi noman shinkafa, da ake maganar noman shinkafa, gwamnan Lagos ya zo, shi ya da ya shigo birnin Kebbi ma ya ɗauka wani local government ne, ba a riga an isa birnin Kebbi a wancan lokacin Atiku. So saboda haka dole ne mu bashi ƙwarin gwiwa. Ina sake kira ga al'ummar jihar Kebbi, don Allah mu riƙe Ƙauran Gwandu, mu bashi dama ya ƙarƙare ayyukan alheri da ya ɗauko. Kada mu bari don son abun duniya ya ruɗe mu, ya kasance da cewa an yaudare mu, domin yaudara ne shi ko yana yi a zahiri mun gani.
Kana maganar cewa kada al'umman Kabawa jihar Kebbi su bari a yaudare saboda sabuwar jam'iyya ta fito da ainihin makamantansu. Ba ka ganin ƙila ko a ce a gwada mu gani tun daga sabuwa ta zo?
Ai ban ce ka a gwada ba, amma ba a kujerar gwamna ba, a bari sai ya yi shekara 8. Ai ADC ta tsaya ta yi ta zamanta a ADC. Saboda haka mu dai a jihar Kebbi, ina so al'ummar jihar Kebbi su ɗauka cewa babu ma jam'iyya sai APC, sai Ƙaura da kuma shugaban ƙasa Tinubu.
Ƙila ganin yadda al'adan Najeriya take, kowane shugaba in ya zo, maimakon ya ɗaura akan aikin da ya fara da ya iske, sai ya shiga wani nashi sabo daban. Ƙila shi yasa kake roƙon al'ummar jihar Kebbi su ba mai girma gwamna mai ci dama yanzu, saboda ayyukan da ya kawo na ci gaban Kebbi a ƙarasa su kafin wani ya zo shi kuma in zai ɗaura to.
Yawwa.
Ban san ko shine harshashen ka da hangen ka.
Abin da ke faruwa, ai waɗanda ke ƙoƙarin su shigo 'yan jari hujja ne. Shi kuma ina mai tabbata maka Ƙaura malami ne, ya yi mu'amala da talakawa, ya san ciki da bai, yana mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda ya san ya kamata abin da ya kamata ya yi ya sani, sannan mutum ne mai jin kunya, mutum ne mai karamci, mutum ne wanda ya san in ya yi alƙawari ya kamata ya cika. To saboda haka, kamar yadda na gaya ma, wallahi bai sani ba, kuma ni ban son ma ya sani, amma dai abubuwan matakan da ya ɗauka domin raya jihar Kebbi, wallahi shi yasa yake burge ni, kuma shi yasa nake bashi goyon baya 100%.
Ko ya san ka ko kar ya san ka, kai kana yi ne saboda cin gaban jihar Kebbi.
Alhamdulillah, shine manufata, irin ayyuka na ci gaba da mu'amalar shi da mutane a siyasance, da kuma inda ya kamata ya bada gudunmawa an samu wani ibtila'i ya baya cikin lokaci. Wallahi abin da yasa yake burge ni kuma nake son shi, kuma shi yasa ni ma nake ƙara taya shi faɗakar ma al'ummar jihar Kebbi ko shi waye su sani su ƙara sani kuma.
Wato Ƙauran Gwandu baya irin taimakon da ake cewa wai taimako bayan mutuwa. Lokacin da mutum yake nema ba za a bashi ba, sai bayan ya mutu a taimaka. Shi yanzu ne kawai, shi yanzu ne.
A shi ai ya dai san matsala, in ya san matsala yanzu yanzu kuma za a biya buƙata. To akwai waɗanda bayan mutuwan ma sai dai a wani mutuwa kuma ba abin da ya dame su, saboda su dama abin da ya kawo su sun zo biɗa ne, ba wai sun zo su taimaka ma jiha su da al'ummar su ba ne. Shi ko ya zo ne ya raya jiha kuma ya taimaka ma al'umma shi.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da ainihin Honorable Ɗantani Dio Zuru, ɗan Zuru ko kuma ɗan ce ɗan Kebbi mazaunin Kaduna, amma kullum hankalin shi na jihar Kebbi, me ake yi a Kebbi, menene zai kama ainihin jihar Kebbi ci gaba. To muna fata wanda ya kira domin su sun ji kuma za su yi amfani da irin shawarwarin da aka ba su. A kasance tare da mu.
A lokaci na gaba. Salisu Umar Salinga nake cewa muna godiya ga masu subscribing ɗin channels ɗinmu, suna share ɗin video ɗinmu, suna commenting. Mun gode.